Da kuma komawa ga bokaye da masahirta da matsafa domin neman kujerar mulki. Abu na biyu kuma shine zamantakewa tsakanin al'umma masu addinai daban-daban, al'adu daban-daban, ɗabi'u daban-daban, da yadda ya kamata. Bayan godiya ga Allah Maɗaukin Sarki mai kowa mai komai, Allah Maɗaukin Sarki yana cewa: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Duk abin da mutum zai yi, ya dinga tunawa da ranar da za a mai da shi ga Allah Maɗaukin Sarki. Ko za a kashe wannan fankan? A kashe ta. Saboda haka, idan mutum ya tuna cewa zai koma ga Allah Maɗaukin Sarki, kuma za a komar da shi ne ba wai da yardarsa ba, ba kuma sai an sanar da shi ba, ba kuma sai ya shirya ba, to a nan zai ga cewa komai na duniya mai sauƙi ne, komai na duniya zai ɗauke shi da sauƙi. A yanzu, 'yan uwa masu albarka, lokaci ya yi da muke jin ana kama ƙananan yara, ana yanka su, ana ƙwaƙule musu wasu wurare na jikinsu, ana kisa ba gaira ba dalili. Wannan duka aiki ne na bokaye, wanda mafiya yawan mutane da suke neman wasu makamai ko suke neman shuhura ko suke neman dukiya suke zuwa wajen wa'annan bokaye suke gaya musu abin da za su yi. Bokayen da wanda suke Allah su kuma kafirai ne, amma a wancan lokacin abin da suke ci shine kaji. Ta ce boka ci kaji. To amma na yanzu ba kaji suke ci ba, ba ma dabbobin suke ci ba, mutane. Za a ce a ɗauki jikin ɗan adam a je a dafa a ba ɗan adam ya ci, wai don ya mulki ɗan adam. To wannan abin ya wuce saɓo, ya kai ga kafirci. Dukkansu ko mafiya yawansu 'yan siyasan zaka ji suna jawo ayoyi idan lokaci ya yi, zaka ji suna cewa: "Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Amma wallahi ƙarya ne, ba ƙarya ne kawai, mayaudara ne kawai. In sun zo wurinka su kana da siffan addini, su kawo maka siffan addini, amma mafiya yawansu wajen bokaye su ne allolinsu, bokaye su ne ubangijinsu. Shi ko boka tambaɗaɗɗe ne, domin yana da'awar ilmul gaibi. Allah yana cewa shine alimul gaibi fala yudhiru ala gaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Babu wanda ya san abin da ke ɓoye sai Allah maɗaukin Sarki, face sai wanda Allah ya yarda daga cikin manzanninsa, su ne yake bayyana musu. Domin Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana abin da za a yi har tashin alkiyama, ai gaibu ne. To amma Allah ya gaya mishi, to daga lokacin ya fita daga gaibi ya dawo kuma ilimi na sani da aka san shi. Allah maɗaukin Sarki ya ce: "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun." Ka gaya musu, duk wanda ke cikin ƙasa da wanda yake sammai gaba ɗaya, har mala'iku, mala'ikan mutuwa da yake ɗaukar ranmu bai san yaushe zai ɗauki ranka ba, sai lokacin yayin Allah ya ce je ka ɗauran wani, sannan ya san cewa wanan nan a shi kwanan shi a ƙare. To yau sai wani ƙaton banza ya zo ya zauna ƙazami ya dinga juya wasu, ka je ka yi karatun ka, ka yi ilimin, ka yi komai, ka zo ka durƙusa a gaban shi kana cewa ya baka mulki. Wani irin taɓewa ne ba mu shiga ba kenan. Ɗan uwa masu albarka, wannan ɓata ne, hallaka ne. Dole mu dawo kan taitayinmu, mu san mulkin nan Allah shi ke bayarwa.
Inda duk duniya za su haɗu, law ijtama'atil insu wal jinnu ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Duk duniya su haɗu su ce za su amfanar da kai, wallahi ba za su iya ba, sai abin da Allah ya ce za ka samu shi za ka samu. Kuma haka nan akasin hakan, in duk duniya za su haɗu su ce sun yaƙe ka, ba za su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da wani abu ba, sai abin da Allah maɗaukin sarki ya rubuta cewa za ka cutu da shi. To idan ka san wannan, kai musulmi, dan me za ka ji tsoro? Dan me za ka bar Allah ka je ka kama wani wanda yake shi kanshi yana abin nan, menene ake kira bilimbituwa, yana yin abin da walawala walawala ne. Duk abin da ya nuna maka gani kamar gaskiya, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. So ya kamata musulmanmu masu neman kujerar mulki su tsaya sosai, su koma ga Allah, su sani cewa mulkin na Allah ne kamar yadda suke faɗa, kuma shi ke bayarwa. Kuma ko baka je wajen kowa ba, in Allah maɗaukin sarki ce za ka yi mulkin, sai ne hayya maka ya sa sanadiyan da za ka je ka samu mulkin. Ba sai ka je ka sai da imaninka akan abin da bai da wani daraja, bai da komai ba. Sihiri, Allah ya gaya mana, innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk inda mai sihiri ya bi ba zai ci nasara ba. So kai ma da ka je wurin shi baka ci nasara ba. Wani matsala ta wajen zuwa wajen boka, ko da da ƙarya ne, ko da zuwa kai ka gwada shi kawai, idan ka je ka same shi, bayan ya gama gaya maka kace ka ji makarecin wofi, to manzon Allah sallama ce baka da sallah ta kwana 40. Mutumin da bai da sallah ta kwana 40 akwai matsala. Me za ka yi? Kuma in ka daina yin sallan, mutum ya kafirta. Wannan wanda bai gazgata ba kenan. Saboda haka wanda ya gazgata fa ya kafirta gaba ɗaya ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Da haka ‘yan uwa, mu tsaya sosai, kada abin duniya ya buɗe mu. Yau ɗin nan da an ce mutum bai da lafiya, a cikin saƙon guda wallahi duk siffan shi za ta canja, kuma duk abin da ya mallaka sai ga cewa ashe aikin banza yi, lafiyan nan tashi ta fi mishi komai. To ina kuma ka je ga ranan da za a ce ranan jarabawa ne, kuma ba a maimaita wannan takardar, mutum ya faɗi wuta Allah zai kai shi. Allah kiyashe mu. Hadisai da dama wanda suke magana akan bokanci da kuma sihiri da shauransu, wanda yake nuna kafircin wanda ya yi wannan abun da kafircin wanda ya yarda da wannan abun. Da haka kada ka yarda ka shiga cikin waɗannan ayoyi a cikin Alkur'ani kuma sun fi so shirin masaki yawa, wanda suke magana akan abin da ya shafi gaibu, ba wanda ya sani sai Allah. Abin da ya shafi gaibu ba wanda ya san shi sai Allah. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Allah ke da mabudan sanin gaibu, ba wanda ya sani, ba wanda zai zo ya gaya maka ga abin da zai same ka ko ga abin da zaka samu, sai Allah shi kaɗai kawai. So ka koma ga Allah, ka tuba idan ka yi, Allah mai karɓan tubuwa ne. Manzon Allah yana cewa man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya je wajen arraf, shine mai da'awan sani, akwai masu bugun ƙasa, akwai masu bin taurari, akwai ga sunan nau'i kala kala. Wani kuma Qur'ani zai ɗauko ya dura maka saboda tsabar yaudara, sai kaga ce ai Qur'ani ne, kuma bokanci yake da shi. So ƴan uwa masu albarka, kada mutum ya kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yanzu, ya tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, har yanzu yana cewa, man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salata 40 laila. Duk mutumin da ya je wajen boka ya tambaye shi wani abu, ba za ka karɓi sallar shi ta kwana 40 ba. A wannan ɓangare na farko kenan. A ɓangare na biyu, Allah ya haɗa mu a wannan ƙasa zamantakewa kamar yadda tura mulkin mallaka suka zo suka haɗe mu, arewacin Najeriya da kudancin Najeriya da gabashin Najeriya, muka zama ƙasa ɗaya dunkulalliya. Amma aƙidar kowa daban, addinin kowa daban, al'adan kowa daban. Aka yi constitution guda ɗaya ya haɗa mu akan maslaha, muna zaune lami lafiya. Tun daga lokacin da aka haɗa mu, wane ne a cikinku zai iya tunawa daidai da rana ɗaya akwai ranar da wani musulmi ya tashi ya ci mutuncin wani annabi ko wani addini, ya zazzagi annabin addinin ko kuma wanda suke bautawa, ko da gumaka ne?
In akwai, ina ƙalubalantan kowa ya ce a lokaci kaza an samu wani musulmi da ya tashi ya je ya samu gumaka gumaka ya zazzage su, ya daddake su, ya kakkarya su, ya ci mutuncinsu. Ba za a samu ba. Amma sau nawa ake samun masu addinai daban-daban suna takalin musulmi, suna tsokanansu? Wannan shine illar gwamnati ta zama cewa ta susuce, ta ɓalɓalce, ba ta da doka a hannunta. Wannan yake jawo mutane suke ɗaukan doka a hannunsu, suke gabatar da abin da suke ganin cewa haka ya kamata su yi tunda ba za a musu ba. Mu a musulunci, Allah maɗaukin sarki ya hana mu mu zagi kowane irin addini. Allah yana cewa: "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adawan bighairi ilm." So duk musulmi ya san ko mutum bautan gunki yake ko bautan wuta, ba zai je ya zagi wannan abin bautan ba, ba zai walakanta wannan abin bautan ba. Amma me isa wanda suke da'awan suna da addini sai su zama cewa a kowane lokaci ba su da abin da za su tsokana sai musulmai, sawa'un ko annabinsu ko littafinsu? Wanda kuma kowa ya sani musulunci ba wasa ba ne. Ko a garin da yake minority ne, idan aka tsokani musulunci, musulman wannan garin ba sa bari, suna ɗaukan matakan da ya kamata su ga sun ɗauka. Ga Denmark, musulman da ke cikinsu ba su kai 0.5% ba, ba su kai ba. Amma da suka yi tsiya ta ko suka soki Annabi salama, duk duniya sai da aka ɗauki mataki a kansu. To ya za a yi a ce a Najeriya a rasa inda za a dinga tsokanan musulmai sai a Najeriya? Saboda haka ina kira da gwamnati ta tsaya sosai ta duba wannan lamari, ta ɗau mataki don kar abin ya zo ya fi ƙarfinta. Don haka Sokoto ita ce tushe ta khalifanci a nan Najeriya. Idan ka je Sokoto ka yi tsiya, ka ci mutuncin musulunci, kamar ka ci mutuncin musulunci ne a ko'ina. So zaka ba za mu yadda irin waɗannan abubuwa su dinga faruwa ba sannan gwamnati ta zira ido tana kallo. Bayan haka, sarkin musulmi ya yi bayani cewa wannan al'amari bai kamata ba mutane su ɗauki doka a hannunsu. Na ga irin abubuwa da martani da aka yi ta mayarwa, masu zagi suna zagi, masu tsinuwa suna tsinewa, masu kaza suna tsinewa. Wannan shine kuma babbar illanmu. Idan aka ce ga shugaba, muka ce wane shine shugabanmu, idan ya yi abu ko da kuskure ne, dole mu haƙura mai shiru. Balantana ba kuskure ba ne. Kuna son a matsayin shi na sarkin musulmi ya ce abin da aka yi yayi daidai? Wani irin dabbanci ne wannan? Idan ya fito ya ce abin da aka yi yayi daidai, me kuke nufi za a ƙasar nan? Yaƙi kenan za a yi. Sonin ko ina za a tashi da yaƙi. A matsayin shi na dattijo babba zai ce a'a, abin da aka yi bai daidai ba, ya kamata a bari hukuma ta yi hukunci. Kar mutum ya ɗau doka a hannun shi. Kuma a ina ne aka ce mutum yana ɗaukan doka a hannun shi? Ɓarawo zai zo maka sata a gidanka, gashi ka kama shi da kayayyakin, hukuncin shi shine a yanke mishi hannu. Amma idan ka yanke mishi hannu, kai ma za a yanke maka hannu, don kisasi za a yi, don ba kai aka ce ka yanke mishi hannun ba. Wannan shi yasa na ce hukuma ya kamata ta tsaya, ta fito kiliya, ta yi doka. Duk mutumin da ya taɓa addinin wani, to ga hukuncin da za ta mishi. Kuma idan an taɓa, ta yi hukuncin. Ba sai an bari an taɓa abu ya lalace a dinga kama mutane kuma ana ɗaure su ko kuma ana kashe su ba. Muna fata masu ɓata addinin musulunci a hirɗinsu. Wallahi kowane musulmi daidai yake da ya bada rayuwar shi saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa iya mana duk abin da za ku yi a haƙura, amma in ka taɓa addini, wallahi ka taɓo bala'i, ba wanda zai yadda. Rayuwar mu ta addini ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ka iya zuwa ka bankace kayana, ka iya kashe mun mutane, ka iya yin kaza. Wani tsiya ne ba a yi? Ko kwanan nan gashi nan kuna gani an nuna bidiyo, mutum ya shiga, sun shiga da bindigogi suna harbin shanun mutane, suna kashe mutanen. Me aka ce a ciki? Ba wani wanda ya magana. So idan gwamnati ana yin irin wannan ta yi shiru, ta yi shiru, idan mutane suka ɗauki doka a hannunsu, to matsalar ta koma ga gwamnati. In banda Allah ya yi taimako, lokacin da 'yan SARS suka zo, wani irin 'yan SARS Wani irin ta'adi ne ba a mana ba? Mu musulmai, mu abin ya kare a kanmu, kun ba mu ne gwamnati ba. Saboda haka wajibi ne a tsaya sosai a dinga duba irin waɗannan abubuwa. Ku kuma masu zage-zagen shugabanninku, to ku jira taku tana zuwa. Shugaba ba a zagin shi, ba a ci mishi mutunci. Ko kuskure ya yi, in ya yi ishihadin shi ya kuskure, to Allah na yafe mishi kuma yana da lada guda ɗaya. Amma waɗansu mun sani akwai wani abu, suna da kulli a zuciyarsu, da haka suke fakewa da irin wannan su ci mutuncin shugabannin. Saboda haka yan uwa masu albarka, wannan shine rayuwar da muke, saboda ba abin dokoki a hanya. Ga nan daga nan zuwa Rigacikun sai ka yi awa 6 a hanya, awa 6. Yanzu sai da Allah ya kawo wani general ya zo wucewa an kulle shi, ya rasa yadda zai yi, ya duba yadda zai ya ce abu buɗe hanyoyin. Sannan ya ce to duk abin da za a yi dole ne yanzu a sa. Shine aka sanya sojoji tun daga farkon Rigacikun har zuwa abin da ya kawo kusan gidan kwastam ɗin nan NDC, shine fa muka samu sauƙi. To wannan duk rashin bin dokoki ne. Da akwai ana bin doka kuma ana hukunta wanda ya yi abu, wallahi kowa zai shiga taitayin shi. Yaushe za ka zo kuna tafiya a kan titi, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan, duk aji a kulle hanya? Ba dalilin yin wannan. Daman shawarar ni da so in ba gwamnatin ce to ku sanya mobile court, ku sa kotun tafi da gidanka ta zauna. Duk mutumin da ya wuce ya bar hannun shi ya koma wani hannu ya biya 50,000, ko motar shi wataƙila bata kai 50,000 din ba, a sa shi ya biya, gobe ba za a biya. Don mutanen Najeriya mun zama kamar dabbobi, sai da bulala. So yanzu ga sojoji nan sun tsaya da bulala, in ka zo kana yanko ran su tsaya bayan tsallan kwado su zane ka kuma ka fakin motan ba za ka wuce ba. So wannan shine abin da ya dace da mu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Malam Musa mai tsaron masallaci, Allah ya karɓi ran shi jiya, Allah ya gafarta masa. Yana nan Musa Bufulatani, ya daɗe yana ciwo, to ya rasu. Sannan akwai wata wacce ta musulunta a nan, ita ma yanzu aka aiko mana cewa ta rasu. In Allah da za a yi sallarta bayan sallar asar bi iznillahi ta'ala. Allah ya karɓi shahadarta, Allah ya yafe mata, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Masu neman rikici a wannan ƙasa, Allah ya mayar masu da shi kansu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، قال الله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، فقد شاع بين كثير من الناس أن هناك من يتعلق بالكهنة والمنجمين والسحرة والعرافين وأشباههم لمعرفة المستقبل ما إذا كان ينجح في انتخابات أم لا، وكلهم يحفظون قوله سبحانه وتعالى: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ومع ذلك هم يتعلقون بالكهنة والسحرة لكي يطمئنوا على أنهم سيؤتونهم هذا الملك، وتركوا الله سبحانه وتعالى، مع أنهم كل يوم يقولون إياك نعبد وإياك نستعين وغير ذلك من الأمور. عباد الله، فإن هذا يختص بالغيب، والله سبحانه وتعالى يقول: عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. ويقول عز من قائل: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. والسحرة وأمثالهم قد بين الله سبحانه وتعالى ورسوله ضلالتهم وسوء عاقبتهم في الآخرة، وأنهم لا يعلمون الغيب وإنما يكذبون على الناس ويقولون على الله بغير علم وهم يعلمون. قال سبحانه وتعالى: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر إلى آخر الآية. وقال سبحانه وتعالى: إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. عباد الله، هؤلاء السحرة والكهنة كلهم مشركون وكلهم كافرون، ومن اعتمد عليه فهو كافر مشرك، ومن سألهم وهو لا يقصد ذلك إنما سألهم فقط فقد حرم الله سبحانه وتعالى عليه أجر الصلاة 40 يوما. فقال صلى الله عليه وسلم أنه قال: حد الساحر ضربه بالسيف. وصح عن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب أنه أمر بقتل السحرة من الرجال والنساء. وهكذا صح عن جندب الخير الأزدي رضي الله عنه أنه من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قتل بعض السحرة. وصح عن حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها أمرت بقتل الجارية لها سحرتها فقتلت. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ومما ذكرنا من الأحاديث يتبين لطالب الحق أن علم النجوم وما يسمى بقراءة الكف وقراءة الفنجان ومعرفة الخط وما أشبه ذلك مما يدعيه الكهنة والعرافون والسحرة كلها من العلوم الشركية التي حرمها الله سبحانه وتعالى وأبطلها رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسالة خاصة. فإن هذه الدولة مزدوجة بين مختلف الأديان، منا من يعبد الله وحده لا شريك له ويحترم جميع الأنبياء والرسل، ومنا من يعبد آلهة متعددة كالنصارى الذين يعبدون عيسى وأمه وروح القدس، وهناك عبدة الأصنام والأحجار والنار والشياطين. فالمسلمون مأمورون بعدم سب آلهة هؤلاء، لقوله سبحانه وتعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
نحن نعيش في جميع المناطق، فكثيرا ما تجد غير المسلم يحتقر ويشتم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والحكومة ما زالت ساكنة لا تتحرك، ولا تجد واحد من المسلمين يتعرض لبقية الأديان بسوء. وأنتم تعرفون أن المسلم لا تهمه حياته بجانب حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما نجد غير المسلمين، وكثيرا ما نجد غير المسلم يتعرض النبي صلى الله عليه وسلم والقرآن بالإهانة والسب، وكثيرا من الناس يرون ذلك، فسكوت الحكومة يتعرض البلد إلى سوء العاقبة، فنسأل الله السلامة. هذا، وصلوا وسلموا على نبيكم كما أمركم مولاكم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم ارزقهم بطانة الصالحة. اللهم احفظ دولة نيجيريا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.